Yau wannan rana Juma'a, 18 ga watan 10, 1963, ina magana ne daga gidan kwamishinan lardin Kano, Alhaji Aliyu Magajin Garin Sokoto. Mun haɗu a nan, jama'ar dubban mutane sun haɗu saboda naɗin mai girma Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, wanda kwamishina zai yi a yau wannan rana Juma'a da hantsin farko. A yanzu da nake wannan magana, manyan wakilai ko kuwa manyan baƙi duk sun kasance a nan, haka kuma hakimai dukkansu na ƙasar Kano. A cikin manyan baƙi waɗanda suke a wannan ɗaki da aka shirya inda za a yi bikin, akwai ministoci na Lagos da kuma na Kaduna. Na ga magajin garin Kano, Alhaji Inuwa Wada, da ɗan masani Alhaji Sule, Alhaji Yusuf Maitama Sule, da kuma sarkin Fulanin Ja'idana, Alhaji Marbabura, da Wamban Daura, musamman domin taya murnar wannan al'amari, Alhaji Muhammad Bashir, tare da Alhaji Sule Gaya, ministan mulkin NANA na jihar Arewa, da kuma Parliamentary Secretary Alhaji Tijjani Hashim. A yanzu da muke wannan magana, Provincial Commissioner na lardin Kano ya iso, wato mai girma Alhaji Aliyu Magajin Garin Sokoto. Dan majalisar sarki su kuma suna isowa ɗaiɗai da ɗaiɗai: Madakin Kano, Wazirin Kano, Wamban Kano, Sarkin Dawaki Mai Tuta, Sarkin Bai, Tafidan Kano, duk suna isowa. Kowanne na zama a kan kujerarsa in ya gaisuwa inda kwamishina, da kuma ga sarkin shanu yanzu ya iso. To babu shakka mun hakikance sarki na kusa kenan, wanda za a tabbatar masa da ɗaukar. Aha, ga kuma sarkin yaƙi da mai anguwan Munduba. Ba mai anguwan Munduba sai Marafan Kano, Malam Sule Minjibir, salin nan sarkin Birnin Kudu da Dallatu, da kuma Alhaji Sanusi Ɗan Tata da Malam Wuro Gano. To yanzu duk sun shigo. Waɗannan su ne 'yan majalisar sarkin Kano. Sai mu jira zuwan naɗin mai girma sarkin Kano. A gaban waɗannan 'yan majalisa na sarkin Kano da dukkan waɗannan hakimai na Kano da dubban jama'a a nan gidan kwamishinan lardin Kano Alhaji Aliyu Magajin Garin Sakkwato, sai limamin Kano Alhaji Dalhatu ya rantsar da mai girma sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. A cikin rantsuwar ga abin da ya ce da ya ce. Waɗannan abubuwa sarki tare da liman suka ci gaba da cewa:
Kuma zan riƙe.
Kuma zan riƙe.
Jama'ata.
Jama'ata.
Da adalci.
Da adalci.
Da rashin nuna fifiko.
Da rashin nuna fifiko.
Kuma zan yi aikina.
Kuma zan yi aikina.
Ba tare da tsoro ba, nuna tsoro ba.
Ba tare da nuna tsoro ba.
Ko so.
Ko so.
Ko ƙiyayya.
Ko ƙiyayya.
Ko hiƙidi.
Ko hiƙidi.
Ko hiƙidi ba.
Ko hiƙidi ba.
Allah ya taimake ni.
Allah ya taimake ni.
Sarki ya gama wannan ɗaukar rantsuwa, sai kwamishinan lardin Kano Magajin Garin Sokoto ya ɗauko alkyabba ya miƙa madaki. Su biyu suka sama sarkin Kano Alhaji Ado Bayero wannan alkyabba tun daga sama har ƙasa ya shige ƙoƙuwa. Gashi nan an ba shi wuƙar yanka, an sa masa ita a hannun dama, ga kuma takobi na sarauta. Waɗannan kaya dai sanannu ne ga tarihin sarautar Kano, wuƙar dabo da takobin dabo. To yanzu ya riga ya shige su, yana gyara. A kwamishinan lardin Kano yana kimtsa shi, haka kuma madakin Kano. Bayan da kwamishina ya miƙa ma sarki, ya sa ma sarki alkyabba da wuƙaƙen nan, da wuƙa da takobi, ya ba shi alƙur'ani, alƙur'anin dabo, ya kuma ba shi takalman nan na gashin jimina, sai kuma ya masa jawabi ga abin da ya cewa.
Ga abin da kwamishinan lardin Kano, magajin garin Sokoto Alhaji Aliyu ya faɗa ma sarkin Kano.
Sarkin Kano, yanzu na rantsar da kai rantsuwar biyayya ga gwamnatin jihar Arewa. Ina so in faɗakar da kai musamman daga cikin muhimman abubuwa huɗu da suka wajaba ga kowane sarki. Wanda gwamna yayin da ya jawabinsa ga masu zaɓen sarki na gargajiya ya kan ambata. Shi wannan abu shine wajibi ne kowane sarki ya kasance mai biyan doka da shari'a, kuma wanda zai daidaita kowa da kowa a gaban shari'a, wanda kuma zai yi adalci da gaskiya. Muddin ka aikata haka, baka da wani tsoro sai aminci a cikin zamanka na duniya, saboda ka sani abin da kake yi daidai ne, ba ga jama'a kaɗai ba, har ga Allah Ubangiji maɗaukin sarki. To Allah ya taimake ka a cikin wannan babban aiki da ka kama, kuma ya baka taimakonsa da ikon iyawa. Allah ya ba mu lafiya da tsawon rai da wadata da farin ciki a ƙasarmu da dukan jama'a baki ɗaya.
Ana gama wannan jawabi sai kwamishina ya miƙa ma sarkin Kano wannan sanda ta sarauta. To sai a ji fada, masarta na sarki, tambari, kakaki da dukkan masarta gaba ɗaya an goce, an tabbatar da naɗin mai girma sarkin Kano. Babu shakka da jin wannan za ku haƙiƙance an gama naɗi, tunda mun ji fada sosai, mun ji sarauta sosai, an saki tambura, an saki kakaki, zuwa can aka saki wuta, dirim, randam, dam, sai ka ji ƙirjin mutum kawai ya amsa, albarushi maganin mai kwanto. To yanzu abin da ake yi, hakimai ne ɗaiɗai da ɗaiɗai suke zuwa suna yin gaisuwa ta ban girma da biyayya ga sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, wanda yanzu yanzun nan kwamishinan lardin Kano ya gama naɗa shi. Hakiman Kano dukkansu su 25 ne waɗanda suke riƙe da wasu ƙasashe. Akwai Wambai hakimin Bichi, da Makama hakimin Dawakin Tofa, da kuma Ɗan Ruwata hakimin Ungoggo, da Sarkin Bai hakimin Ɗanbatta, da Ɗan Isa hakimin Babura, da Ɗan Maje hakimin Minjibir, da kuma Tafida hakimin Ringim, da Dokaji hakimin Gabasawa wato Zakirai, da Ɗan Lawal hakimin Gezawa, da Sarkin Dawaki Tsakar Gida hakimin Jahun, da Ɗan Makwayo hakimin Gaya, da Ɗan Darman hakimin Wudil, da Galadima hakimin Dawakin Kudu, da kuma Barde hakimin Gwaram, da Sarkin Birnin Kudu hakimin Birnin Kudu, da Sarkin Dutse hakimin Dutse, da Ɗan Buram hakimin Sumaila, da Sarkin Rano hakimin Rano, da Sarkin Ƙaraye hakimin Ƙaraye, da Sarkin Dawaki Mai Tuta hakimin Gwarzo, da Ɗan Iyan Kano hakimin Kiru, da Magajin Malam hakimin Kumbotso, da Barde Ƙerariya hakimin Garki, da Ɗan Kade hakimin Tudun Wada, da Turakin Kano hakimin Waje. Waɗannan su ne hakimai waɗanda ke riƙe da ƙasashe na waje, wato wajen birni. Hakimai masu taimakon sarki riƙe da ƙasashe a wajen birni, wato ƙasashen hakimai. To, na riga na faɗi 'yan majalisa don hakimai waɗanda su ne yanzu suke yin gaisuwar biyayya da murna ga sabon sarki. To, duk abin nan da ake yi, sarki na zaune, kwamishina na zaune, 'yan majalisar sarkin Kano su kuma suna zaune. Shin su wane ne 'yan majalisar sarkin Kano? Ga su: Madakin Kano Alhaji Shehu Ahmadu, wazirin Kano Alhaji Abubakar, da sarkin shanun Kano Alhaji Muhammadu Sani, da Matawallin Kano, da Matawalli Alhaji Manir Da Marafan Kano Malam Sula Minjibir, da Dallatin Kano Malam Also, wato da kuma sa'ilin nan waɗannan su ne 'yan majalisa riƙe da wani abu kamar 'yan majalisar nan kuwa har da sarkin yaƙin Kano Malam Usman Gwarzo. Waɗannan su ne 'yan majalisar Kano masu riƙe da wani abu, kamar Madakin Kano shine babban ɗan majalisar sarki mai lura da sha'anin gundumomi na hakimai. Haka kuma waziri mai lura da gidajen shari'a, ɗakunan alƙalai da fili wato da safiyo. Sannan sarkin shanu mai lura da 'yan doka da gidan kurkuku, mai unguwar Munduba mai lura da sha'anin ilimi a lardin Kano, Matawalle mai kula da jin daɗin zaman jama'a da kuma jami'iyyun tsimi da tanadi, Marafan Kano Malam Sulaiman Jibir mai lura da sha'anin kuɗi na NN Kano, Dallatun Kano Malam Also mai lura da sha'anin ayyuka, sarkin yaƙi Malam Usman Gwarzo mai lura da sha'anin albarkar ƙasa, wato ayyuka na dabbobi da gidan gona. Sannan sarkin bai shi wannan kuma hakimi ne. Haka kuma wato dai waɗancan da na faɗa ɗin nan su ne riƙe da waɗansu abubuwa. Ku dai ji, mu koma fili mu ci gaba. Nan ga waɗansu hakimai suna cikin majalisar sarki domin ba da shawara don gwana cewa bisa aikinsu. Waɗannan hakimai su ne sarkin bai hakimin Ɗanbatta da Malam Bello Ɗandago wato sarkin dawaki mai tuta, da kuma Alhaji Sanusi Ɗan Tata wanda yake wakiltar sha'anin 'yan kasuwa ko sha'anin kasuwanci na Kano baki ɗaya, da Alhaji Nabegu da Alhaji Wuro Gano. Sa'ilin nan har yanzu dai a cikin hakimai ɗazu na ce sarkin bai da sarkin dawaki mai tuta, har yanzu a majalisar sarkin Kano akwai Tafi da ɗan majalisa ne, hakimi ne kuma a Ringim. Sa'ilin nan da Wamban Kano ɗan majalisa ne kuma hakimi ne, ɗan majalisar sarki ne kuma hakimi ne mai riƙe da Bici. To yanzu hakimai sun na ta ga wannan gaisuwa da kuma alƙalai suna zuwa suna yin mubaya'a inda sabon sarki, sarkin Zagi da sauran masarta, kuna iya jin sautinsu. To yanzu abin da muke jira shine bayan an gama waɗannan mubaya'a da dukkan aka yi, Allahu akabar, gashi nan an bashi tagwayen masu, ya riƙe tagwayen masu, ga wukar dabo ga takobin dabo. Gashi nan sarkin Kano Alhaji Ado Bayero tare da kwamishinan lardin Kano, magajin garin Sokoto da badakin Kano da sauran ministocin nan duk sun miƙe, 'yan majalisa suna fita ɗaiɗai da ɗaiɗai. To yanzu za a koma kenan fada inda zai shiga gida, inda zai shiga gidan rumfa. Yau ne zai shiga gidan rumfa, kuma jiya da daddare ne ya iso daga Kaduna shi wannan sabon sarki Alhaji Ado Bayero. Mun koji shirin da aka yi, na ga dai dawakai nan bula adadin wane dubu, ashe ko da sarki ya zo aka naɗa shi a mota, amma a doki zai koma. Gashi nan yana mubaya'a, ya yi musabiha tare da waɗannan ministoci da suka zo don taya shi murna. Ya yi musabiha da magajin gari, ya yi da sarki. Allahu akbar, Allah ya riƙa ma, Allah ya ƙara maka imani. Yanzu ya bi ta gidan kwamishina, shikenan za a hau dawakai, dukkan hakimai da dukkan jama'an gari dubbansu da suka zo, za a hau dawakai a nufi fada ya shiga gidan rumfa.